Ko wani waje daban. Ina fata an fahimta. To da haka sun zame, sun yi saɓa, sun fita daga cikin wilaya ta Allah mai rahama. Wastahabbu wilayata shaitan, sai suka sowa kansu jibinta irin na shaitan. Hasala lahum an-nasib al-wafir min al-khidlan, da wannan sai zama sun samu kaso, cikakken kaso na taɓewa. Wa waqalu ila anfusihim, suka koma suka jingina ga kawunansu, fa khasiru ashadd al-khusran, da haka sai suka yi hasara mafi tsananin hasara. Domin babu wani mutum ɗaya kowaye shi wanda kaifin tunaninsa da basiransa da hangen nesansa ya isa ya zama masa madogaran shari'a, babu shi. Wanda Allah ya yi wa cikakken kamala shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sai sauran annabawa. Su kansu Allah bai bar su su shiryar da kansu da tunaninsu ba, sai da Allah ya saukar musu da wahayi. To in dai su wahayi ne ya shiryar da su, to ka faɗa min waye kuma ya isa wanda zai ce shi tunaninsa ne zai ba su shirya. Da haka duk lokacin da mutum ya dogara da kansa wajen samun shirya, to wallahi ya zama cikakken ɓatacce. Dole abin da zai shiryar da kai shine Qur'ani, kuma don haka Allah ya shiryar da shi, ya saukar da shi. Da wanda zai karantar da mu littafin shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama kenan, sunnarsa, domin su zama mana shiriya. Duk wanda ya kama shiriya ba ta waɗannan hanyar ba, ya tafi yawon gaba gadi kuma ba zai dawo ba. Da haka mu mai da hankali wajen sauraron Alƙur'ani, karanta shi da koyansa, domin shi ne kawai mafita a gare mu. Ba yadda za mu yi mu samu shiriya daga wajen Allah matuƙar ba mu yi riko da hasken wahayi ba. Wa hum yahsabuna annahum muhtadun. To yadda matsalar tafi girma kenan, sai kuma su riƙa tsammanin cewa su ɗin nan shiryayyu ne. Duk lokacin da mutum ya kama hanyar ɓata kuma yake kallon wannan ɓatan a matsayin shiriya, to wannan an yi asararsa kenan, ya tafi kenan, sai ikon Allah. Li'annahum inqalabat alaihim alhaqa'iq, mala ya ce domin su haƙiƙanin al'amari ne ya juye musu, sai ya kife. Da haka fa zannul batila haqqan, sai suka koma suna ma maƙarya ganin ita ce gaskiya. Wal haqqu batil, suna ganin kuma gaskiyar shine ƙarya. To kaga duk lokacin da mutum ya zama yana fahimtar abu a kife, to ya zaka gane da shi? Ta ina za ka gane da shi ya fahimta? Ya zama jahili murakkabi, shi bai sani ba, amma kuma kai yake wa kallon baka sani ba. To wannan me za ka ce masa? Shi dai kaga ba zai je makaranta ba, domin shi yana jin shi ya isa kai shi mai ilimi ne. Ba zai karɓi nasiha ba, domin shi yana ganin shi ne yake kan daidai. Da haka ba yadda za ka iya, ba yadda ka iya da irin wannan, sai dai kawai addu'a, amma ba maganin bayani ko wa'azi ko nasiha ba. To kuma wannan shine mafi sharrin ɓata da ɗan adam zai yi. Malam shine a ƙarƙashin waɗannan ayoyi guda uku ya ce to wa fi hadhihi al-ayat, a cikin waɗannan ayoyi guda uku, da biyu da makaranta wancan sati da wannan guda ɗaya kenan, tun daga kan aya ta 28 zuwa wannan aya ta 30, ya ce dalilun ala annal awamira wan nawahi, dalili ne da ke tabbatar maka da cewa ashe lallai umarni da hani tabi'atun lil hikmati wal maslaha, suna tafiya ne a ƙarƙashin hikima da maslaha. Duk inda kaga Allah ya yi umarni da wani abu ko manzon sallama ya yi umarni da wani abu, to akwai hikima, akwai maslaha. Akwai hikima a ciki, akwai maslaha da ba hadisi ya yi hani akai, akwai hikimar da yasa aka yi hani akai, kuma akwai maslahan da bayin Allah za su samu a cikin guje ma wannan abu. Kullum muna buga misali da ababe na mu'amala. Musulunci ya umarni da gaskiya. Don Allah gaskiya cikinta alheri take amfani a take haifarwa ko sharri? Sannan wannan alkhairin maslahan tana komawa ga wani ko ga wanda ya faɗe ta? Ita ƙarya kuma ba me take jawo ɗan adam? Sharri da ƙasƙanci.
Kuma taɓarɓarewar al'amarin kan wa yake komawa? Kan wanda ya yi ta. Haka cin dukiyar haram da Musulunci ya ce a ci halal, cin halal ɗin nan akwai hikima a ciki. Hikimar shine kowa zai tashi nemi sana'a, ba haka bane? Kuma zai tsare sana'ar, zai karanci menene dokokin Allah akan shari'a, akan wannan sana'a. Sannan kuma akwai maslaha. Maslahan shine lokacin da kake cin abun, zuciyanka tana cikin nutsuwa. Kai ko tufafi ne ka sa a jikinka, in na halal ne ko mai ƙaramin kuɗi ne, ka fi ganin ya maka kyau, ka fi jin ƙumbo da kwalita a cikinsa. Ita kuma haram fa, cinta wanda ya ci shi kansa lokacin da yake ci yana cikin ɗanɗar, bai so asali. Sannan kuma daga ƙarshe tana haifar masa da mafsada, saboda duk mutumin da yake rayuwa a cikin haram baya taɓa samun kyakkyawan lafiya har a jikinsa. Ai mun yi huɗu ba a kai, mun ji maganganun malamai da suka yi akan wannan matsalar. Don haka haram ba ƙaramin guba ba ce wallahi. Haram ko da naman kaza ka ci da shi, wallahi naman kazan nan daidai da ka je ka kwankwaɗi guba ne, wallahi sai ya maka illa a jikinka, zai gurɓata maka tunani. Sannan abin da ka ci ɗin nan fa, a jikinsa ake tatsar ruwan sinadarin ƙwayoyin haihuwarka, da haka ƴaƴan da za ka haifa sai ya bi su. Shi yasa haram musiba ce, banda kuma bala'in da za ka jawo al'umma, kamar yadda yanzu ake ta jawo mana a ƙasar mu. Zalunci da son tara dukiyar haram ta jefa ƙasa cikin rashin tsaro, ta jefa ƙasa cikin rashin ilimi, ta jefa ƙasa rashin ingantaccen kiwon lafiya. Sun ɗimauce wallahi. Yanzu ɗazu bayan Juma'a ake ban labarin wai yaushe ne wai wasu sun zo wai ana buɗe wai akawun a cikin wani banki ne, wai da wani banki ne ana ta buɗe mutane akawun, wai da an buɗe maka da ga 5,500, amma ya ka je in ka saka wai 1,000 ko 500 shi ne za ka iya cirewa. To mutane sun je da yawa saboda to an shiga cikin ɗimuwa gaba ɗaya, an da mutane. In ba haka ba, tsakani da Allah, yanzu dan akan naira 5,500 me zai sa ka bar matanka ta je tana layi tana ɓata lokaci a kansa? Ɗimuwa kawai ya shiga cikin mutane. Mutane ba a san daga ina suke ba, ba wanda yake da cikakken labarin su. Har aka zo aka so a samu saɓani tsakanin su da masu gari, saboda an ji labarin sun je suna ta yi a can, ko ba a sani ba, masu gari ba su san da labarin zuwansu ba. Ba a kan wani naira 5,500 mara tabbas. Wani an buɗe mishi bai ga alat ɗin ba, wani ya ga alat ɗin ya je ya saka 1,000 ko 500 ɗin, kuma ya kasa ciro 5,000 ɗin, 500 ɗin shin ma ta dawo ba dawo ba. Wallahi in ban da zaluncin da ake a ƙasar nan ba, wallahi ɗan Najeriya ya fi ƙarfin tallafin 5,000 ta sa ya je layi wallahi. Amma zaluncin ya wuce hankali. Mutum ɗaya ne a lokaci guda zai ɗebi dukiyar da kan zuri'ansa daga nan zuwa shekara 100 ba za su iya cinye ta ba, ya bar al'ummarsa a cikin tashin hankali. Sai ka rasa me yake damun mutane. Shi yasa wata lokacin Jonathan ne ko da ya aka samu wata minista ne tace, eh, minista ne tace wallahi yawanci yan Najeriya da za a je a gwada, musamman tace sanatoci da za a gwada da kwakwalwarsu da gwamnoni, za a samu suna da matsalar ƙwaƙwalwa ta ƙwaƙwalwa. Tace saboda dukiyar da suke ɗiba ba ta san me za su yi shi ba. Yanzu ba ka isa dai ka cinye ta ba, ci dai na abin da zai maka amfani, da ka ci ka sha ka hau mota ka yi sutura da mahallinka, biliyan 1 haka da ka mutu sai ka bata. To amma wani da biliyoyi, amma dai yau da za a ce ga wani tsari an fitar dan a taimaki jama'a, ba zai iya haƙuri da wannan abin ba, sai ya sake wawushewa. Shi yasa wata kalanda da ake yi, masu kalanda suke talle, ai wannan ɗan Najeriya kawai ake yi da shi. Mutum ne ya tafi farauta, Kayansa ga giwa, jakansa nan ya ratun barewa, nan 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 gada, nan wani abu ne, nan duk gasu ya tattaro, amma wai ga ya ga fara, ya ga fara ya sake ɗan ƙafa ya ɗora ya taka wajen ɗauke ta ita ma. To ɗan Najeriya kenan. Saudiya ta ba da dabino a lokacin mulkin Buhari akan a raba wa mutane na shan ruwan azumi. Wallahi dabinon nan yadda ya expire ba a gama raba shi ba. Sun tara kawai suna raba wa kansu. Wallahi sai da ya expire. Sun je gidajen su kawai suke zubawa katan katan, mota mota suke saukewa a gidajen su. Yanzu dan Allah, kana minista ko sanata ko dan majalisar tarayya ko darakta a ma'aikatan, don girman Allah, dabinon buɗe baki me zai maka na mutane da aka bara wa jama'a? In dai baka saya ka raba wa al'umman garinku da al'umman masallacin da kake rayuwa a cikin su ba, don Allah me zai sa abin da aka bayar a baka kuma ka ɗauka? Me zai sa ka ɗauka? Me za ka yi da shi? Me zai tare maka? Haka fa ake ta rayuwa a ƙasar nan. Abin takauci, abin tausayi. Domin ni wallahi in na ga mutum yana kallon irin waɗannan abubuwan, tausayinsa nake ji. Shi yasa wani akwai lokacin da aka taɓa wani daga 'yan shekara 5 yi ƙasa, wai ka je ka mishi rijista a asibiti, in ba da lafiya za a ba da magani kyauta. Wai an bar yara, ni kuma yanzu ƴaƴan da Allah ya bani har yara na ba abin da zai siya musu magani, na zo na karɓi na kyauta. Na ce an kawo mu talakawa ne wanda ba su yi da su. Ni kuma Allah ya rufa min asiri, ina da ƙarfin da yau in ɗana ba da lafiya dan je ko ƙodugo ne in siya masa magani. Wanda ya samu rauni sai a bar shi je karɓa, amma ni ba na buƙata, ni ba na buƙata. Kuma ni haka Allah ya da duk abubuwan tallafi ba ya bani sha'awa, ba na ma shiga ciki. Kuma Allah bai taɓa da ni yadda zan yi ba. To akwai abubuwa da yawa da za ka riƙa gani na ban mamaki a tare da mutane. Duk abin da ka ga shari'ar musulunci ta halatta shi, ta yi umarni a aikata shi, wallahi akwai hikima kuma akwai maslahan da kai za ka amfana da shi, al'umman kuma za su amfana. Duk abin da kaga shari'ar musulunci ta haramta, wallahi akwai hikima kuma akwai maslahan da maslahan kanka zai dawo. Amma in mutane suka rusa wannan, suka koma suna ƙara wa kansu da kansu, to wallahi ba za su zauna lafiya ba, ba za su taɓa samun kwanciyar hankali ba, domin sun gayyato wa kansu fushin Allah. Allah da ya halicci duniya ya ce ga tsarin da za ta rayu, sun ce ba za ta rayu a haka ba. To kaga sai a gani da su da Allah waye ya isa? Kaga ba yadda za su je kuwa. Shi yasa ya mai tashan wahala. Malai ta haythu zakara ta'ala annahu la yatasawwaru an ya'mura bima tastafhishuhu wa tunkiruhu al-uqul, ta yadda ya zama Allah madaukakin sarki ya ambata mana cewa ba yadda za a yi ya surantu ga wani mai hankali cewa Allah madaukakin sarki wai ya yi umarni da abin da hankalin ɗan adam yake kallonsa a matsayin abin mummunan abu ko abin da ya kyamace shi. Duk abin da kaga hankali lafiyayye yana kallonsa a matsayin mummunan abu ne ko abin kyama ne, to wallahi ba umarnin Allah ba ne wannan abu. Shedan ne kawai suranta maka abu, amma Allah baya umarni da abin da ɗan adam mai lafiyayyen hankali zai kyamace shi ko kuma zai kalle shi a matsayin mummunan abu. Wa annahu la ya'muru illa bil adli wal ikhlas, kuma Allah madaukakin sarki baya yin umarni sai da adalci da kuma yin abu don Allah. Duk abin da Allah ya umarni da shi to adalci ne, domin inda ba a haramta haram ba, to tabbas da an samu zalunci mai tsanani. An haramta ma ya aka kare. Kuma Allah ya umarni da tsarkake niyya. Wa fihi dalilun ala anna al-hidayata bi fadlillahi wa mannihi. Kuma cikin waɗannan ayoyi akwai dalilin da ke tabbatar mana ashe lallai shiriya baiwa ne daga Allah kuma kyautarsa ne. Wa anna dalalata bi khidlanihi lil abdi, kuma ɓata wannan taɓarwa ne da Allah madaukakin sarki yake gabawa. In tawalla ash-shaytan, ta yadda bawa ya zama bi jahilihi wa zulmihi, saboda jahilcinsa da zaluncinsa sai ya zamo ya jibuntar da al'amarinsa ga shaitan. Wa tasabbaba li nafsihi bid dalal, sai ya sabbaba wa kansa ɓata. Wa anna man hasiba annahu muhtadin wa huwa dal, dukkanin mutumin da yake jin cewa shi shiryayye ne, Alhali shi batacce ne, annahu la uzra lahu, to ba shi da uzuri. Kenan dukkanin mutumin da yake tafiya akan bata a tsammanin sa wannan batan shirya ne, ba shi da uzuri a wajen Allah. Me dalili? Qad tabayyana rushd min al-ghayy. Allah ya riga ya saukar da wahayi, manzon sallama ya zo ya yi mana bayanin menene daidai, menene ba daidai ba. Babu dalilin da zaka kafa akan abu ka ce wai kana tunanin shiriya ne. Babu wannan. Shiriya a bayyana take, bata ba a bayyana take. Na fata an fahimta. Kawai ka tashi ka nemi ilimi. Sai ka nemi ilimi ne za ka iya tantance menene shiriyar, menene bata. Amma in da ma ka zauna ba ka karatu, ba ka zuwa wajen karatu, to shi kenan kai kana lalabe ne a cikin duhu, kuma ƙarshe ka kamo kan kumurcin maciji, ya nukukusa ka, ka tafi a banza. Amma in dai kana karatu ko kana sauraron karatu, to tabbas za ka yi tafiya ne akan shiriya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya riga ya tabbatar mana cewa akan shiriya ya bar mu. Ya tabbatar mana da wannan. Ya ce: taraktukum alal mahajjatil bayda layluha ka nahariha la yazighu anha illa halik. Yace na bar ku akan tafarki faraƙal, dare da wuninta duk ɗaya ne, babu wanda yake iya karkacewa ya barta sai halakakke. Kaga kenan babu dalilin da zaka tafi akan bata ka ce wai kana tunanin kai akan shirya kake. A in ka mutu akan wannan, baka da uzuri a wajen Allah. Alamar mutumin da yake tafiya akan bata da tunanin yana kan shirya shine wanda yana kai kuma yana neman ilimi. To kaga wannan da gaske ne yana neman inda shirya take. To kuma irin su Allah baya karɓar rayuwarsa har sai ya gane da su shirya. Su ne irin wanda zaka ga mutum yayi dogon rayuwa yana kan bid'a ko shirka, amma duk kafin ya rasu sai kaga Allah madaukakin sarki ya azurta shi da tuba da gyarawa. Dama shi ya wancan yana ganin gaskiya ne, tun da ya riƙa yana ganin gaskiya ne, kuma yana ta bibiyan dalilai da hujjoji yake kai ba daidai ba ne, sai kuma kaga ya tuba ya karɓi daidai ne. Amma duk wanda yake kan bata baya neman ilimin da zai iya fahimtar abin da yake kai bata ne ko ba bata ba ne, to wannan da gangan yake yi. In ya bata ba, in ya mutu ba da hujja, ba da uzuri a wajen Allah. Li'annahu mutamakkinun min al-hadi. Malai ya ce domin shi wanda yake tafiya akan bata ɗin da yake ganin shi shiryayye ne, abin da yasa ya ce bai da uzuri domin shi din ai yana da dama na shiriya. Wa inna ma atahu husbanuhu min zulmihi bi tarki at-tariq al-musil ila al-huda. Domin matsalarsa shine kawai tsammaninsa ne ya zo masa saboda zaluncin da ya dasu akai da barin hanya wanda za ta kai shi zuwa ga shiriya, sai ya zama ya tafi akan bata. Abin da ya tsammantar wa kansa ne ya batar da shi. Haka da hujja na nassi, aya ko hadisi a kansa, to kullum kai ta roƙon Allah madaukakin sarki ya bayyana maka da abin da yake daidai a kansa, domin in ba haka ba, baka da uzuri a wajen Allah. Allah ya gafarta mana. Sai ya ce:
يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: ya bani adama, ya ku ‘ya'yan Adam, mutane kenan, khudhu zinatakum inda kulli masjidin, ku riƙi adonku a yayin zuwa kowace sallah, wa kulu washrabu, ku ci kuma ku sha, wala tusrifu, amma kada ku yi barna, innahu la yuhibbul musrifina, domin shi Allah ba ya son mabarnata. Malam ya ce yaqulu ta'ala, Allah madaukakin sarki yana faɗi, ba da ma anzala ala bani adama libasan yuwari sau'atihim wa risha, bayan ya saukarwa zuri'ar Adam tufa wanda za su rufe tsaraicinsu da kuma kayan adon da ya saukar musu. Ya ce to ya bani Adam, ya ku ‘ya'yan Adam, khuzu zinatakum inda kulli masjidin, ku riƙi adonku yayin kowace sallah, ay astiru awratukum inda salati kulliha, ku rufe al'auranku a yayin kowace sallah, wa faradiha wa nafaliha, sallan farilla da sallan nafila. Fa inna sataraha zinatun lil badani, domin rufe al'aura ado ne ga gangan jiki, kama anna.
Kamar yadda kuma idan mutum ya yaye tsaraicinsa, to yakan bar jikinsa ya zamo mai muni kuma abin rashin kyan gani. Tsaraici bai da kyan gani. Mutum baya sha'awar kallon tsaraici sai in ya zamo dabba. In ba ka ba, me abin sha'awa a kallon tsaraici? Na kama in ba ta kama, me yi abin da za ka kalla a jiki, balle na waninka? Babu wani abin burgewa ko abin sha'awa a ciki. Malam ya ce wa haka da annal murada bi zina huna ma fawqa zalika min al-libas an-nadhif al-hasan. Yana iya ɗaukan ma'anan azina, ado, a wannan aya shine dukkanin abin da zai iya ɗoruwa akan tufafi na tsafta kyakkyawa. Kenan bayan tufafi ɗin ka sanya turare da wani abin da zai ƙawata shi. Fa fi hadha al-amr bi sitr al-awrati fi salati. Malam ce to cikin wannan aya akwai umarni da sitirta al'aura a cikin sallah, wa bi isti'mal at-tajammul fiha, da kuma mutum ya riƙa yin ƙoƙari wajen kyautatuwa a cikinta, mutum ya yi ado, wa nadafatu sitrati min al-adnas wal anjas, da kuma tsaftace sitiran da mutum bai saka daga dauɗa da najasa. Yanzu kaga muna da ƙarancin wannan. Yawanci in kaga mutum ya kura a daka, za a tafi biki ne, amma akan sallah kan a'a, sallah ba ta kai wannan matsayin ba a wajen shi. Yanzu har juma'an ma akwai wanda baya wankan juma'a ya sa kaya ya bayan juma'a, saboda wai kar ya yi wanka ya sa kayan juma'an shi ya ado ya zo karin gugan shekari a wajen sallah. Da yawa ga yi irin mutum kenan. Haka da ka gan shi da singlet da tirikwata yana tsani wai ya zo sallan juma'a. Kaga wannan abin tausayi ne.
Daren sallah.
Abin tausayi ne. Amma in zai tafi yawon banzansa, a nan za a kura a daka. To wannan kankanta girman sallah ne, kuma rashin jin kunyin Allah ne, domin wanda zai yi sallah yana ganawa ne da Allah. Za ka gana da bawan Allah, ka yi tsafta, ka yi kyau, ka yi shiri, amma za ka gana da Allah ka yarda ka zo bujugu bujugu. Ai ba mutum bai kyauta ba, mutum bai kyauta wa kansa ba. Wannan duk yana daga cikin abin da yake rage wa mutane ladan sallarsu, rashin ba ta himma, ba rashin kimanta ta. To ga abin da Allah ta'ala ya ce a faɗa maka, cewa ka riƙe ado a lokacin kowace sallah. Shi yasa in kana sana'an da yake da alaƙa da sa dauɗan jiki, ya zamo kana da rigar da ka yi na aiki a wajen sana'anka, irin dogon riga overall ɗin, wanda duk dauɗanka a nan zai ƙare. In aka kira sallah sai ka cire ta karate ta, dama ciki akwai kayan ka tsaf tsaf tsaf, sai ka taho tare da shi. In so samu ma kana da ɗan turaren ka na feshi, ko da bai mai tsada ba, akwai mai arha mai daɗin ƙanshi. Lokacin da zaka taho sai ka fesa, duk wanda ya ji ƙanshin wannan turaren za a baka ladan sadaka. Ya fi ka zo da wari, duk wanda ya ji wannan wari ka cutar da shi, kuma mala'iku ba za su kusa da kai ba. Don manzon sallama ya ce fa innal mala'ikata tata'azza mimma yata'azza minhu bani adam. Mala'iku suna cutuwa da duk irin wari da ɗan adam yake cutuwa da shi. To kai da zaka ga mala'iku rahama kake so su zo su karɓi sallan ka su rubuta, ka zo da wari, ba za su wanda kake ba. Gara ma an ka bi umarnin manzo Allah ka tsaya daga gefe baka shigo ka cutar da mutane ba, Allah ya tausaya maka. Su zo da haƙuri, larura ne, sai su ɗauka maka. Amma da gangan da ganganci ka zo da wari ka cutar da mutane, ka ce za ka tafi a banza, ina in kai wasa ciko zai biyo gyattai. Eh, garin neman jira sai ka rasa ido, neman kwalla da ka tafi da zunubi, saboda ka zo ka cutar da bayin Allah, ka goga ma wannan datti a kayansa, ka ɓata wajen da mutane suke sallah, ka sanya musu wari. Mutum ya kasa samun nutsuwa a sallah, Allah Allah yake idar saboda ya ka dame shi da tsami. Ka ɓata masa kaya, tun ya ga abin ka sa shi ya yi tsaki a cikin sallah, duk zunubin yana kanka saboda kai ka sababa masa. To don Allah mu riƙa kimanta sallah, mu riƙa zuwa ga sallah a cikin kamala, in dai ba bisa larura ba. Wani lokacin zai iya zuwa maka kana cikin kafita, kana cikin gaggawa, a wani irin yanayin tufafin da ba har caccen ɗin ba wajen kyautatuwa da tsafta, an kira sallah, to kaga wannan ai ba za a ce ka je gida kayi kaza kayi kaza ba.
Sai ka je kana da uzuri, amma kana zaune haka kawai, sallan ne ba za ka fito mata da kayan tsaftatacce ba, sai in da ka tafi hidimanka, to wannan raina sallah ne, rashin ganin kimanta ne. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Wa kulu washrabu, Allah ya ce da bani Adama kuma ku ci ku sha, mimma razaqakumullahu min at-tayyibati, daga abin da Allah ya azurta ku na daɗaɗan abubuwa tsaftatattu wanda babu dauda a cikinsa. Kenan ya zamo shi kanshi abin a ƙashin kansa tsaftatacce ne, kenan shari'a ta halatta cin abin. Sannan hanyar da ka mallaki abin ma ya zamo mai tsafta ne. Ina fata an fahimta. Hanya ne ta shari'a, halal ɗinka ne, halalan ne tayyiban. Allah ya ce wala tusrifu, amma cikin ci da shan da za ku yi kada ku yi barna, ai fi zalika, cikin haka. Wal israfu imma an yakuna bi ziyarati ala al-qadar al-kafi, ko dai ya zama mutum ya riƙa yin ƙari a bisa gwargwadon abin da zai ishe shi, sai ya wuce haka. Wa sharrihi fil ma'qulati la yadurru bil jismi, la fil ma'qulati alladhi yadurru bil jismi, wanda yana daga cikin sharrin mutum ya ci abu ya wuce iyaka shine yana cutar da jikin ɗan adam. Shi yasa yanzu mutane da yawa ba su da lafiya, saboda galibi ba mutane a cikin kashi 10, kashi 9 suna ci ya wuce iyaka. Galibi mutane suna cin abincin ya wuce iyaka saboda kuma sun ga suna da shi ne. Amma da babu mutum in ya samu dabino ƙwaya uku daga nan da ƙyar zai samu na huɗu, aka ga kowa da ya taƙaita akan haka. Amma mutum tun da ya ga abincin sai ya ci yanzu a nan, yana zuwa can aka masa tayi ya sake ƙarawa, in ya gani a wajen wancan ma ya sake ƙarawa. Da safe kawai kafin ƙarfe 10 ya ci su uku. Ta ina wannan zai lafiya? Ba zai taɓa yin lafiya ba, saboda na'urar da Allah ya sa a cikin jikinka masu tace abincin su sarrafa shi, ba haka Allah ya tsara musu aikinsu ba. Ya tsara musu aikinsu, suna buƙatar su yi aikin su huta. To ka danna musu wannan, bai gama gyara shi ba ka sake danna masa wani, bai gama gyara wannan ba ka sake danna masa wani. Hawa, ta ina za ka yi lafiya? Ai ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai yiwu ba. Ka ba wa jiki abin ya fi ƙarfinsa. Shi yasa malam ya ce wa sharrihi fil ma'qulati allazi yadurru bil jismi, sharrinsa a cikin abinci, israfi kenan, barna a cikin abinci shine yana cutar da gangan jikin ɗan adam, saboda mutum ya ci abin da ya wuce gwargwadon abin da yake da buƙata. Wa imma an yakuna bi ziyarati tarfati wa tanawwu fil ma'akil wal masharib wal libas, ko kuma ya zama mutum ya ƙara ƙari irin na isa da alfahari cikin abinci. Abin da mutum zai ci sai ya sanya isa da alfahari, abin da zai sha haka, tufafinsa ma haka. Ka ga wata ɓarna. An san abin da za a dafa a gidan, in aka yi fefe soup ɗin naman kazan nan, su ba sa cin kwanan ne dama, kuma guda uku ne za su isa, amma saboda wadata sai a yanka guda shida. In aka ci sauran da safe da a zubar a mawanki. Su ba za su ci kwanan ne ba, kuma ba talakawa a unguwan, ko ba za su fito, ko ba da ɗan nafi da ya wuce a tsare shi a ce masa gashi ba, sai dai a zubar. Komai za a yi sai an yi an zubar. In shayi mutum zai sha, yaro ƙarami haka zai je kawai ya buɗe firij ya ɗauko Peak Yahuda, in ya ɗan tsiyaya, in wancan zai sha ba zai sha a jikin na wannan ba, shi ma nashi zai ɗauko. In aka tattara aka bar shara ya share su duk a je a zuba a dustbin. Hala wani ya taɓa ganin gidan da ake yin wannan ba? Allah ya gafarta mana. Wato ana yin ta a Najeriya. Wallahi da ido na ga wannan abu. Wallahi in za a sha shayi sai dai a ɗebo, kowa ya je ya ɗebo, ya ɗauko madaran, ya ɗebo duk abin da zai ɗebo. Kuma duk in wannan ya buɗe, wannan ba zai yi amfani da sauran na wancan ba. In ya ɗauki ruwan gora ya ɗan fara sha, wani ba zai sha ba, kuma shi ma an jima ba wannan zai sha ba, sai dai a zubar. Ruwan famfo a gidan in ka je za ka sha, za ka sha cuta. Ba za a bar ka ko fiya wata ba za a bar ka sha gidan ba, za ka sha guba.
Ayya, wato rayuwa akwai abubuwan tsoro a ciki. Duk yadda kake jin ake babu, wallahi babu maganin babu a Najeriya, amma dai babu tana cikin talakawa saboda an talauta su da gangan. Amma mu har a ɗan ƙarancin ɗan shige-shigen da muka yi, mun ga abubuwa iri-iri na yadda ake almubazzaranci da dukiya. Malam, gida ne kwata-kwata mutanen gida ba su wuce mutum shida ba, za a dafa nau'in abinci, kowane nau'i da ya fi ƙarfin mutum 20, amma za a iya dafa kala biyar, kuma sai dai a zubar, sai dai a zubar da shi, ba wanda za a nema a bashi. Haba, ai ana taɓar gaza a ƙasar nan. Kana nufin masu wannan inda halal ɗin su ne za su yi haka da shi ne? Wala ba za su yi ba. Mutum dai a ce wahala ya yi ne ba, ko a kasuwanci kake yi, komai irin kuɗin da kake samu a kasuwa, in dai ta halal ce ba za ka yarda a kan irin wannan abun ba. To da yake yawanci dama dukiya ce ta haram ake, haka ake watan da ita yadda aka ga dama. Ka je ka ga yadda ake mota kawai in ta ɗan bugu kaɗan haka da sallamar da ita, sai dai sabuwa. Mutum ɗaya ka ga, Allah ya gafarta mana. Malam ya ce wa imma bi tajawuz al-halal ila al-haram, ko kuma ta hanyar ƙetare halal zuwa haram, shi ma israfi ne. Duk mutumin da ya tsallake cin haram ya shiga zuwa ga haram yayi barna. Innahu la yuhibbul musrifina, Allah baya son mabarnata. Fa inna sarafa yubghiduhu Allah, lalle Allah madaukakin sarki yana fushi da barna. Wa yadurru badanan insani wa ma'ishatahu, kuma barna, israfi cikin abinci ko abin sha yana cutar da jikin ɗan adam kuma yana lalatar masa da rayuwarsa. Hatta innahu rubbama addat bihi al-halu ila an ya'jiza amma yajibu alaihi min an-nafaqati, ta yadda hakan yakan kai ga mutum ma har ya kai ga yana gajiyawa, baya iya sauke abin da ya zama wajibi a kai shi na ciyarwa, saboda ɓarnan da ya saba zaɓar wa rayuwarsa. Yanzu wani yadda zai zo a waje ya kashe kuɗi a hidima da 'yan mata, su ci kaza, su sha yogurt masu tsada, su yi kaza, su yi kaza, a gidansa sai a yi wata guda ba a ci nama ba. Amma in a gaban 'yan mata ne ko wata kilaki ta ɗauko tallan naman kaza, sai ya sauke roban da shi da wanda suke zaune a wajen dan yayi bajinta, kowa ya ci ya ishe shi. Amma a ranar ko naman miya bai sai a gidan. Wani yadda yake iyalinsa baya saya masa tufafi mai kima irin wannan, amma abokansa na yawon banza da fasikanci zai ɗebe su ya tafi da su, sai sun zaɓi ɗanyen shaddodi, a yi ɗinki masu tsada, ya saya masu huluna masu tsada da komai da turare mai ƙanshi, saboda su ne abokan iskancinsa. Amma iyalansa ba zai musu wannan ba. Matar shi in ka ganta sai ka ɗauka daga jinya ta tashi, kuma tsaban azabtar wanda yake mata ne. Shi yasa malam ya ce barnan da wasu suke yi cikin ciyar da dukiya tana kai su ga har ya zama ba sa iya sauke ciyar wanda yake na wajibi a kansu. Fa fi hadhihi al-ayati al-karima, malam ya ce cikin wannan aya mai girma, al'amru bi tanawul al-akli wa shirbi, shine umarni da cewa mutum ya riƙa ci yana sha, in ya ƙi kaga zai kashe kansa. Wannan hayi an tarkihima, musulunci bai yadda mutum ya ƙi cin abinci ko ya ƙi cin abin sha ba, matuƙar buƙata ta taso masa. Ina fata an fahimta. Wannan ɗin ba gwaninta ba ne, domin in baka ci ba ko ka sha ai ba za ka samu ƙarfin bautawa Allah ba, ba haka ba ne? Wa anil israfi fihima, sannan kuma Allah madaukakin sarki yayi hani akan yin barna cikin ci da sha, mutum yayi abin da yake daidai gwargwado, gwargwadon buƙata. Idan ka ci daidai gwargwado ya ishe ka. Manzon sallama yake faɗin cewa mu mutane ne, la na'kulu hatta naju'a wa la na'kulu hatta nashba'a. Yace mu mutane ne wanda ba za ka ga mun ci wani abu sai in muna jin yunwa, In ba ma jin yunwa, duk abin da ka kawo mana, duk yadda muke sha'awar ba za mu ci ba. Domin hikima da tsarin kiwon lafiyar jikin ɗan adam bai ginu akan ka ci abu lokacin da baka da buƙata ba. Ya ce sannan kuma in da mu ci, ba wai muna ci ba ne har sai mun ƙoshi. A in muka ci gwargwadon abin da muka kori yunwa, to masha Allah. Shi yasa aka tambaye wani a cikin magabata, ina jin cikin tabi'ai ne ko atba'u tabi'ina, wa aka masa fatawa, mutum ne ya zo cin abinci ya manta bai yi bismillah ba, har sai da yi loma, ya kai loma uku ko biyar, sai ya tuna bai ambaci Allah ba. Sai ya ce kai, wannan kuma tambayan ta zama ta izgili. Mutum dama har ya zo ya yi loma, ya wuce loma uku bai koshi ba, to me ne da abinci? Eh, ba za a sallama ya ce mumini in zai ci abinci, ya ce ɗayan ku ya ishe shi in zai ci abinci ‘yan luƙaimatu, ‘yan wasu lomomi. Idan ya gajiya ta, ya ce raba cikinsa uku, kashi ɗaya abinci, kashi ɗaya ruwa, kashi ɗaya numfashi. Amma duk wanda ya ƙetare haka, to ba zai yi lafiya ba. Shi yasa kullum ni anya akwai ciwon da yake damun ɗan Najeriya irin ulcer kuwa? Kowa ya gaji ya ce ulcer, kowa ulcer. To za a cin abinci ba ka'ida, cin abinci ba ka'ida, ba su duk matsalan abinci shi yake kawo yanan cututtuka. Kuma ga su nan gidan kowa, duk inda ka zaga ulcer, basir, ulcer, basir, ulcer, basir, aikin kenan. Allah ya ba mu lafiya. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Kamar an ce mun lokaci yayi ko? Na'am. Abinda muka karanta muka dace da daidai, Allah maɗaukakin sarki muke roƙo ya sanya albarka a ciki. Abinda muka yi na kuskure, ƙarancin ilimi, tuntuɓen harshe, Allah ya gafarta mana. Allah ya ba mu ilimi mai yawa mai albarka. Allah maɗaukakin sarki, muna roƙonka ka yi mana baiwa da shiriya a bisa haske na ilimi. Allah ka yi mana baiwa da shiriya a bisa haske na ilimi. Allah ka mana baiwa da shiriya a bisa hasken ilimi. Allah maɗaukakin sarki, ka kare mu daga ɓata. Allah ka tsare mu daga ɓata. Allah ka shirye mu, ka shirye shugabanninmu. Allah maɗaukakin sarki, wannan yanayi da zaluncin shugabanci ya kai al'umma a cikin wannan ƙasa, Allah ka ba mu waɗannan shugabanni namu ikon gyara waɗannan kurakurai nasu. Allah ka ba su ikon yin.